بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن أبي عبد الله نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالرائي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك الحمى، ألا وإن حمى الله محارم، ألا وإن في جسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. An karɓo daga Abi Abdullahi Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yarda, qal ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, yana cewa: innal halala bayyinun, lallai halal a bayyana take, wa innal harama bayyinun, kuma haram a bayyana take. Ma'ana halal a bayyana take, a haram kuma a bayyana take a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakaninsu kuma akwai wasu al'amura masu rikitarwa. Akwai wasu abubuwan da za ka ga sun yi consistent properties na halal, sun yi consistent properties na haram. Ta wata fuska halal ne, ta wata fuska kuma haram ne. To mutum sai ya rasa inda zai ajiye su. La ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san inda za su ajiye wannan ba. Halal ne, za su ajiye shi ne a ɓangaren halal ko kuma za su ajiye shi ne a ɓangaren haram. To waɗannan a malamai arrasikuna fil ilm su ne waɗanda za su tantance inda za su ajiye, inda za a ajiye shi, halal ne ko kuma haram ne. Malamai su ne za su tantance halaccinsa ko kuma haramcinsa dogaro da hujjojin da suka dogara da su. Misali, sai aka ce mata ne aka kawo su guda biyu, ɗaya ana da tabbacin kun sha nono da ita, to amma an kasa tantance wace ce a tsakaninsu. Sai malamai suka ce gabaki ɗaya ka haƙura da matan, gaba ɗaya ka haƙura da su. Shine famanittaqa shubhat, idan kai haka duk wanda ya tserewa wata shubaha, wanda ya nisanci wata shubaha, faqad istabra li dinihi wa irdi, haƙiƙa me ya tseratar da mutuncinsa da kuma addininsa. Wannan shine, idan ka haƙura da su gaba ɗaya, to haƙiƙa ka tseratar da mutuncinka da kuma addininka. Wa man waqa'a fi shubahat, wanda kuma ya faɗa cikin shubaha, waqa'a fil haram, ya faɗa cikin haram. Karra'i, kamar mai kiwo, ya ra'a haulal hima, yana kiwo a ƙarshen iyakacin gonar shi, gefen shinge, yushiku ayyar ta'afi, saura kaɗan ya faɗa gonar ɗan uwansa. Kaga kenan duk wanda yake kiwo ya je ya saka a dabbobinsa a ƙarshen iyakacin gonarsa, kaga akwai yiwuwar in suka gama cin abin da yake cikin gonarsa su faɗa ta ɗan uwansa, kaga zai faɗa cikin haram kenan. Wannan shine. To irin wannan sai aka ce duk inda wata shubha take, kaga abu ta wata fuska halal ne, ta wata fuska haram ne, to ma aka ce kawai ka rabu da shi. Ka rabu da shi shine mafi alkhairi a gare ka, shine ka tsaye da mutuncinka da kuma addininka. Idan kuma ka faɗa, aka ce wa fil haram, ka faɗa cikin haram. Ala, ku saurara, wa inna himallahi wa inna likulli malikin hima, dukkan mai mulki yana da iyaka. Ala wa inna himallahi muharim, haƙiƙa iyakar Allah subhanahu wata'ala akan bayansa shine kada su ƙetare abin da ya haramta musu, kada su ƙetare abin da ya haramta musu. Ala, ku saurara, wa inna fi jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta ɓaci, fasadal jasadu kullu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala wa hiyal qalb, ita ce zuciya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim Duka sun fitar da wannan hadisin. Abin da wannan hadisi yake nuna mana shine duk inda aka ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta ma duk abin da ya zama na cewa haramun ne, Allah subhanahu wata'ala ya haramta ma shi, to ka nisance shi, kada ma ka kusance shi, kada ma ka kusance shi. Abun kuma da ya zo ma ta wata fuskar halal ne, ta wata fuskar haram ne, aka ce kawai ka rabu da shi, shine ka tsira da addininka da kuma mutuncinka. Wannan shine abin da muka faɗa na daidai a game da fassara ko kuma takaitaccen bayani. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Wanda kuma muka faɗa na kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.